To masu sauraro, yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga sashen shirye-shiryenmu domin sauraron a shirin Shira Cikin Minti 10 wanda yake zo muku ƙarƙashin sashen a siyasa na gidan rediyon Mike Express. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Shira cikin minti 10, Shira cikin minti 10, kasance da Mike Express Online Radio domin sauraron Shira cikin minti 10. Shira cikin minti 10.
Za ku saurari shirar da Kwamar Abba Isa Abubakar Kibiya martani ga dalilin da yasa suka koma jam'iyyar PDP ta cikin shirin Shira cikin minti 10. Haka kuma da wasu a al'amuran da suka shafi siyasar ƙaramar hukumar Kibiya.
A irin wannan lokacin sai aka ga shi Honorable Abubakar Usman ya koma jam'iyyar PDP, baya ga wasu daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya da suke ta complain, ko kuma in ce suke ƙorafi ga ita jam'iyyar PDP bisa rashin kawo ayyukan ci gaba, musamman ma na raya ƙasa a cikin ita wannan ƙaramar hukuma. A wai watakil ka san mai sauraro zai so sanin, to ya aka yi in dai da gaske kuke taimakon al'umman ne a gabanku da sauransu, ya za a ce kun kuma faɗa wannan jam'iyyar da watakil a iya cewa ake ƙalubalantar ta, musamman ma a wato su al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya suke ƙalubalantar ta, musamman ma ga ita jagora na jam'iyyar PDP a daidai wannan gaɓar, wato shi Honorable Garba Shehu Fammar Dambu?
To ai ɗan jarida, ai ina tunanin ba jam'iyya ce take aiki, mutum ne yake aiki. Su mutane dai.
Ai wai ka san za su ringa ganin, ai ka san tunda ana magana cewa sai hali ya zo ɗaya ake zama guri ɗaya.
To amma ni a tunanina da nake da shi kuma da ilimi na siyasa, ai ba jam'iyya take aiki, mutum ne yake aiki.
Amma ana sa ran ai kuma misali jam'iyyar tana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka wajen ci gaba da kawo waɗannan ayyukan na alkhairi da kai ikirari.
Eh, to alhamdulillah, ai jam'iyyar PDP ba wai zan ma kuri akan ta ba. Kuma ko da yaushe abin da nake ƙara gaya wa jama'a, ba jam'iyya za a yi ba, mutum za a yi. Ita kanta jam'iyyar APC yanzu da kake gani a yanzu, in ka dawo mataki na siyasa, wallahi mutanen Najeriya sun gaji da ita. A ƙaramar hukumar Kibiya ma jam'iyyar APC an gaji da ita. A jihar Kano gabaki ɗaya ma na mai tabbatar ma an dai za a sa zaɓe na gaske, mutanen Najeriya ba su zaɓi jam'iyyar APC ba. Abin da yasa na gaya ma haka, akwai abubuwa na da yawa na disappointment.
Wai da yake muna maganar siyasar ƙaramar hukuma, a kwanakin nan ka san an ta ƙalubalantar shi memba mai wakiltar ƙaramar hukumar Kibiya a zauren majalisar jiha, wato shi Honorable Garba Shehu Fammar kenan, akan rashin wasu ayyuka ko kuma in ce abubuwa da su 'yan siyasan ya kamata su ga ana yi amma kuma sun ga ba a yi.
To ai journalist, na mai tabbatar ma Garba Shehu Fammar shi ba shi mutanen Kibiya suke bi bashi ba, shi ke bin su bashi.
A dai a hakan?
Eh, hakan abin da nake son gaya ma. Domin na gana a siyasar tarihin Kibiya Local Government ba za ta taɓa yiwuwa ka rubuta tarihin Kibiya na ci gaban Kibiya ba tare da ka sa wani Garba Shehu Fammar a matsayinsa na farko ba. In baka sa shi a na farko, in baka sa shi a na farko ba, to zai zo na biyu. Domin shi ne ina ɗaya daga cikin mutane tun lokacin da Kibiya tana jaririya suka shugabance ta. A matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma da shi da i wajen hawa uku. Ya kasance jagora a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma wanda yake ayyukan da iya har yanzu da su ake amfani a ƙaramar hukumar Kibiya. Wanda ke shi sa nake mai tabbatar ma a yanzu mutanen Kibiya, Shehu Fammar shi ke bin su bashi, ba su suke bin sa bashi ba.
Wai su suna
Kuma ita tsari na majalisa, mutane da yawa suna gane cewa suna misunderstanding majalisa ne. Ita fa majalisa ba wai dan majalisa a je a bashi kuɗi, ɗebo kuɗi zo ya raba mutane ko ya zo ya kawo. A'a, kaiwa yake ake yi. Shi wakili ne. Wakili ne. Member aka ce wakili ne. Abin da za Najeriya sai aka Allah ya taimaki ma kai abin da ake kiran shi indirect democracy. Indirect democracy shine me? Ka tura wakilci. Instead mu jama'ar Kibiya gaba ɗaya mu tafi Kano mu je wajen Ganduje mu ce ai kaza muke so ai mana Kibiya. Sai ka to ku tura wakili member ya wakilce ku a majalisar dokoki. Wanda duk buƙatun al'ummar Kibiya shi zai tashi ya miƙe a gaban majalisar dokoki ya kai. Kuma ka kai aiki ka ce wai lalle lokacin da kai aiki a matsayin ka ɗan majalisa a lokacin lalle za a yi mashi. A'a, ba zai yiwu ba dole, saboda akwai ayyuka da yawa na 'yan majalisu, na abokan ka 'yan majalisu abokan aiki. Kuma za ta yi wa kai ƙuduri majalisa a rejected, ko kuma sai wallahi wasu 'yan majalisun ma su yi shekara ɗaya ba karanta ƙudurinsu ba. Musamman misali muka tafi National Assembly nan Kano ma, sai ka wata nawa ba karɓi ƙudurinka ba, a karanta ba zo kan ƙudurinka ba. Saboda me? Ƙudurin suna da yawa kuma ba ka kaɗai ɗan majalisa ba. Kuma su za ka ga su Garba Shehu Fammar, ka dube sun je majalisar dokoki a matsayin a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, a matsayin su kuma na 'yan adawa.
Kuma duk jam'iyyar da take ta 'yan adawa ce aka je majalisa, ƙoƙari suke ita jam'iyyar gwamnati danne wannan ɗan majalisar ne da yake na adawa, ta danne shi domin kai zo yi wani aiki, domin tenuwa ta gaba ƙara zaɓen jam'iyyar tasa, a zaɓe da jam'iyyar tasa. Halin da ake ciki a yanzu
Wato idan na fuskance ka, siyasa ita ma tana tasiri a can kenan.
A cikin majalisa ƙwarai kuwa. Ai akwai siyasa dole da yawa a majalisa. Ai ka san yau aka ce ni ɗan jam'iyyar gwamna ne, wani ɗan jam'iyya ni opposition party ne. Akwai abin da za a ce a yayan jam'iyyar gwamnati ake so. Dole kuma haka za a yi. Ibin ko constituency project za a bayar, akwai ana bambanta, za ka ga wani 'yan jam'iyyar gwamnati an ba su kaso kaza, su kuma wannan 'yan jam'iyyar adawa an ba su kaso kaza. Yanzu su misali, mu ɗau misali, 'yan jam'iyyar gwamnati yanzu za ba su 100%. To fa shi ɗan majalisa na Garba Shehu Fammar, ɗan majalisar PDP, za ga sai dai ba 50% ko 25%. To kaga za ga wasu ƙananan hukumomin da yawa suna irin aikin wani suke su kiransu na jam'iyyar gwamnati ne, kai kuma na ga jam'iyyar gwamnati ba ne, dan abin da yake iya samu aljihun da yake iya samowa kuma shi zai zo dole ya kai kuma da ya zo ya yi muku. Kuma da in ya ba da ƙuduri a majalisa, dole bai zama lallai a ce dole sai an ba, zai je bibiya iya bakin ƙoƙarinsa. Idan tunda gwamna ne yake yanzu, in gwamna ya ga dama ya zo yi masa, in bai ga dama ya yi wannan ɗin ya ƙyale constituency ɗin ma yanzu kuma ba yi ake ba, za gwamnati direct take aikinta. Kaga kamar yadda muka samu labari, gwamnatin Kwankwaso, lokacin da Kwankwaso ya yi majalisa, shi Shehu Fammar ya yi ɗan majalisa a lokacin 2011 zuwa 15. Da ya ɗan majalisa a lokacin nan, 40% ko 60% Kwankwaso yake ba su ne, duk da yan adawa ne, 60% yake, 40% yake ba su, suke riƙe su, kuma yan majalisar gwamnati ake ba su 100%. To amma a yanzu wannan gwamnatin za ka ga cewa kusan mu da muke tare da makusantansa, za ka ga 25% ma ake ba su percentage ɗin ma na constituency ɗin. Kuma a yanzu halin da ake ciki, ba wai mazan kaɗan masa ba kullum za a ɗauka a baka ce kai je kai constituency ba, a'a, za a ɗauko ne a baka ka je ka nuna aiki a yi ma. Yanzu kuma 'yan kwangilan ma ba ma aikin su, idan aka ba su aikin aka ce zai su yi, ba biyan su kuɗin ake bisa, suke jin tsoron ma ka su zo ka ba su constituency project su zo su yi ma, ba yi za su yi ba, kowane zai iya yi ba zuwa kuɗin sa ya fita, saboda halin da ake ciki na rashin biyan bashi na 'yan kwangiloli da ake da suke bi da yawa. To kusan shi ne yasa za ga cewa da yawa akwai abubuwa na ci gaba wanda shi mai girma memba yana mai tabbatar muku wallahi yana so ya kawo shi, amma hali da ake ciki na shi ya je majalisa a tsautsayi.
Wato idan na fuskance ka, kusan za mu iya cewa mun yi wa abin baibai ne. Ka san yawanci za a ga shi mutum wai ka zo ka ringa bashi wannan kuɗaɗen ko ka zo ka yi kaza kaza. Kusan yawanci ba mu fuskanci ita siyasar ba. Abin da zan iya cewa kenan, wataƙila ni ta inda na fuskanci abin. Ka san wasu daga lokacin da suka ga a'a, jam'iyya kaza tana yin kaza, tana yin kaza, to ai mu ma dole shi wannan memban namu shi ma yana samun irin wannan, to dole shi ma ya zo ya mana irin waɗannan abun. Bayan a yanayin riƙe muƙamin ma za a iya cewa abin ya bambanta. Wato shi wannan za a iya cewa ko wannan a ce shi kansila ne, wannan kuma ɗan majalisa ne. Ka san kamar za a iya cewa an jahilci abin kenan. Shi wannan ƙuduri kawai yake da ikon ya je ya kai, shi kuma wannan wataƙila kuɗaɗe ne ake turo masa.
Kaga misali lokacin yana ciyaman. Ai giran ne guda.
Yau kaga yau kamar lokacin da yana ciyaman, kaga dama shi turo mar ake yi. Kuma ka san in muka duba ma za mu ga su waɗannan ɓangaren executive ne, wannan kuma legislative. To kusan zan iya cewa idan na fuskance ka, kusan wannan misali me kake yanzu dai akwai wani abu da kake so ka fuskantar da al'umma ƙaramar hukumar Kibiya misali a irin wannan halin da aka shiga?
To ni da abin da nake son gaya al'umma ko da yaushe shine cewa su dinga kyauta mutum zato, sannan kuma su dinga iya bambance aikin ɗan majalisa. Aikin ɗan majalisa ba wai ka je zo sai ɗebo kuɗi zo ya kama, ba wai kuɗi ake ɗebowa ba, a'a, shi wakili ne. Wannan wakilin shine mai saƙon ku zai je ya kai da buƙatun ku a zo a yi masa. Ya labashi kuma gwamnatin da take kai ta ga dama ta zo ta yi, in ta ga dama kuma ta ƙi. Da yawan kana ɗan majalisa na adawa, in ka kai ƙuduri ma ba fiye so ma, in ka kai ƙuduri majalisa ko duk da an karɓa aikin ba fiye so ma a zo a yi ma ba, saboda kar a zo a yi ma aiki a ce ka kawo aikin ci gaba, a zo zaɓe zo mai na gaba a ƙara kada su wannan jami'ar ta gwamnati a ƙara zaɓar ka. To kusan akwai wannan abin a majalisa. Idan kira na ƙaramar kuma Kibiya da al'umma na ba ma Kibiya kawai ba, su gane cewa 'yan majalisa ba fa kuɗi ake ɗibowa ake ba su ba, 'yan majalisa wakilai ne na jama'a.
Amma Abba, misali idan an duba a wani ɓangaren za a ga a kwanaki a wancan, ba wannan fa shine karo na farko da yi wannan majalisar ba. Kuma a wancan majalisar da yayi ana ganin kamar yayi wasu abubuwa wanda su al'umma suka ji daɗin shi wannan zuwan nasa. Misali idan mun ɗauka a wancan baibai ɗin, yanayin yadda muke kallon cewa a zo a bawa mutane kuɗin a yi musu abubuwan alkhairi, shi mu shine siyasa misali a yadda muka ɗauki abin. To a baya ya zo ya yi waɗannan abubuwan, amma kuma a wannan lokacin kusan sai ake ƙalubalantar bisa ko ban sani ba, tunda watakil za a iya cewa ko an ji shiru ne ko wani abu, ban san ya zan kira abu.
Ka san journalist, abin da nake shi sa tun a farko na gaya ma na ce wancan karan sun je majalisa lokacin Kwankwaso, kuma na gaya ma 50% yake ba su ko 40% ne na constituency. Kuma lokacin Kwankwaso gaskiya akwai bambanci da lokacin gwamnatin Ganduje, domin ta gwamnatin Ganduje ana ko da yaushe daga hawan su abin da kira shine ba kuɗi, ke kawar suna a babu. Saboda ga wannan Kwankwaso kuma za a baka aikin ka zo kai, idan ka zo kai kuma kai tsaye za a baka kuɗin ka, ka je kai aikin ka kawai ka gudanar da constituency. In ma an je amma za a zo a biya aikin, duk wani da ya ma aikin za a biya aikin. Ai yi masallatai da yawa, ya yi abubuwa block block da yawa, constituency project. Ko nan Kibiya je su ga block na an yi, ga makarantu da yawa block, in ka je garuruwa ka ta ganin block na constituency project din sani. Sannan ka zo masallatai za ka kamsa salawata an yi su na constituency project ne. Kuma aka ce constituency project kuɗi ne ake kiransa kuɗin aikin mazaɓu, wanda yake idan gurin zaka nuna a zo a yi ma aikin alabashi, kai kuma da kai dan kwangila ku zauna ku ga me percentage ɗinka naka matsayin ka dan majalisa, percentage ɗinka shine kaza, to dan kwangila kai ga kuɗin aikin ka, kuma sannan ga abin da ya kamata a je a yi a matsayin ka dan kwangila. To wannan shine, ba wai kuɗin za a baka kai dan majalisa a ce a tura maka wannan ka je ka gudanar da kanka ba, kawai dai za a je ka je ka nuna gurin da za a yi ma aikin. To kuma ita wannan gwamnatin na mai tabbatar mata Ganduje da shi ina zuwa majalisa, ya je wannan majalisar ne a baibai, ma'ana ba a jam'iyyar gwamnati ba, kuma ya ji a wani hali da ake yan gwamnatin ita kanta suna cewa ba kuɗi, amma kuma akwai kuɗin, tunda me aka rage na harkokin tafiyar da gwamnati? Ba abin da aka rage. So saboda haka za ga cewa idan ma aiki ka je ka kai ko aka zo aka bada aiki aka ce a je a yi, to fa 'yan kwangila suna jin tsoron yin aikin, saboda idan sun yi ba za a biya su kuɗin su ba, kuɗi suna da wahala fita, za su sha wahala ba. To shi yasa dole ko kana so kai ko duk abin da kake so kai na aiki, in dan ba kuɗi ba yadda zai kai, dole sai dai haka zaka haƙura. Wallahi kullum mai girma wannan Garba Shehu Fammar member, abin da in mun zauna da shi abin da ke ƙara gaya mana, wallahi na so yi abin alheri a Kibiya, amma matsalar babu damar.
Mike Express Online Radio Kibiya, shira cikin minti 10. Zo ki ji, zo ku ji, ku zo mu ji shira cikin minti 10 kai tsaye daga nan Mike Express Online Radio Kibiya, tashar 'yan yara da samari da al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya. Misali Abba, idan aka duba a wani ɓangaren ita tunda siyasan nan ana magana cewa ana yi ne fa saboda ci gaba. Wataƙil zan iya cewa zan iya maka tambayar cewa to yaya ake yi wajen manajin na cewa yadda za a tunkari shekara ta 2023 misali a tsarin tafiya irin na siyasa, bayan misali in mun duba a wani ɓangaren za a ga cewa wasu daga cikin al'umma suna kuka da irin wannan halin da misali aka tsinci kai.
To ai ka san dole ba ka ce mutane kaso 100%, 100% sun gane ba. Wasu akwai wanda Allah ya taimake su suka gane, suka san halin da ake ciki. Akwai wanda Allah ya taimake su suka fahimci waye Garba Shehu Fammar. Idan ka ɗauko duk mutumin da aka ce ina yi kaga kuma ya daina yi, ai kada ka tuhuma yanayin da ya sa bayan wannan abu, kuma da haka ma ana yi daidai gwargwado. To amma me kada ka tuhumi yanayin da ake ciki. Kuma na mai tabbatar ma a yanzu a siyasar Kibiya Local Government, ko yanzu ko gobe aka ce Asabar mai zuwa aka ce za a ƙara zaɓe, al'ummar Kibiya ba za su ƙi zaɓar Garba Shehu Fammar ba. Domin har yanzu na mai tabbatar ma da hope akan al'ummar Kibiya.
Har yanzu kana da yaƙinin cewa kuna da jama'ar?
Garanti har yanzu idan aka ce za a yi layi, za a ja layi. Misali a ce can gidansu ja layin, nan gidansu ja layin, suna mai tabbatar ma kaso 70 cikin 100 ko kaso 90 cikin 100 za ga mutanen jam'iyyar PDP ne ko mutanen Garba Shehu Fammar.
Abba Isa, a kwanakin nan fa an ta jiyo ita jam'iyyar APC tana wankar 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP.
To kuma ba ganin wannan wasu mu kuma nawa muke wanka ko da yaushe wanda suka koma jam'iyyar APC su a yanayi ne yasa dan wani alƙawari aka ɗan musu da sun ji sun karɓo shi kuma su dawo, kuma yanzu alƙawarin da aka yi sun cinye su da yawa, suna dawowa suna tattawa mu, suna tuntuɓa mu cewa za su dawo ba su da yawa. Ƙorafin da muke samu sosai muke zama da APC su kan can akwai wani watakila wani zai ce kai dan alƙawarin suke jira 10,000 suke jira ko 5,000 da an bashi zai fice zai dawo nan, saboda shi ya gano can fa akwai matsala. Ya san cewa can ɗan fa da ya je dama shi tun farko ba dan Allah ya je ba, dama dan PDP ne, dama gidansa PDP ce, to saboda kuma zai da gidansa. Ka san wato idan ka je mutanen ka tarar da mutanen da ba irin naku ba, ba za ka iya zama cikin su ba, saboda ba irin naku ba ne tun asali. Saboda haka ka je hali ka tsinci kanka wani gida, to dole ba ka iya zama da wannan a wannan gidan ba, to dole ka dawo gidanka.
To ina mai tabbatar kafin zaɓen 2023 duk wayannan wanda suka rage ɗin duka akwai suna nan sun nuna da yawa. Kawai da an su faɗuwa su.
To Abba Isa, to kusan Abba Isa za mu iya cewa ba mu dai san yanayin ko mun ce tanadin ku ba. Bari mu dawo ita siyasar Honorable Abubakar Usman, wato Yarima, wanda a kwanakin nan aka ji kun dawo jam'iyyar PDP. Wai wasu kusan za a iya cewa anya ku ba neman gurin zama kuka yi a APC kuka rasa ba shi yasa kuka koma jam'iyyar PDP?
To ai ita siyasa idan za ka yi dole ka yi nazari. Kuma nazarin da za ka yi shine zai baka amsar cewa me ya kamata ce ka yi. Na gaya maka tun farkon harkar nan.
Kuma kun yi nazarin kenan.
Harka da abin da za mu yi da nazari, kuma muna tuntuɓar iyayenmu na gaba da mu da wanda suka fi mu iya, suka fi mu ƙwarewa a siyasa, iya ƙwarewa a siyasa. Amma a matsayin mu na 'yan yara, mu ma muna da dai tunanin mu irin namu, mu zauna mu ga me ya kamata a ce a yi.
To me nazarin naku ya
Shi ma kuma mai girma jagora Abubakar Usman a matsayinsa nasa da shi da abokansa su zauna su ga wannan nazari ya kamata su yi. Sannan kuma iyaye su ma a sama su ga wannan irin nazari nasu ya kamata a ce. An shigo mu mai na gaya muke mu kusan za mu iya cewa allura cikin ruwa ce. Mai rabo shi ne ɗauka.
PDP dai ita ce
ta ɗauke mu. Allah ya taimake mu muka shiga jam'iyyar PDP. Kuma dama already mu MP ni da kake gani ni dan PDP Kwankwasiya ne. To amma dai muna tare da shi mai girma Abubakar Usman a koda yaushe, kuma abin da yake gaya mana shine yake sa ci gaba. Ci gaba, mutane a ci gaba, yana za a ci
To ai wai Abba Isa, akwai fa wanda suke kalubalantar dama duk dama magoya bayan Yariman dama yan PDP ne, kawai fitowa ne ba ku kun faɗa ba, amma dama ku yan PDP.
Ai ko a mukamai na wannan ƙungiya ta Rimi Zuma, ina mai tabbatar ma kaso ciki kaso 40 ko 50, kaso 50 zuwa 60 yan APC ne. Kwata-kwata yan PDP wanda ake suke yan PDP ba su da yawa. Amma wancan APC da yawa suna da yawa, dan na dinga lissafo masu yin cika ma takarda.
To yanzu ya aka yi da mukaman da aka koma jam'iyyar PDP?
Da yawa sun dawo muna PDP da su a yanzu sun shigo PDP. Nan take suka ce sun ajiye me za su a can gidan dama ba su da komai, ba su da makoma. Kuma siyasa idan zaka a yanzu, tunda siyasar Najeriya ta kuma God fazarism ake yanzu. Idan baka da uban gida shikenan kai baka da kowa siyasa. So sai ga cewa su Abubakar Usman shine uban gidansu a siyasa. Saboda haka kuma idan suka ji wancan gidan suka zauna wancan gidan aka baza can, abin da suke fata su samu ba zai yiwu ba. Kuma ci gaban da suke so su kawo ba zai samu ba. Domin ko can gidan ko da yaushe ga halin da suke ciki. To saboda haka nan take wallahi na mai tabbatar suka ce sun ajiye, suka sa jar hula. Suka ce sun koma sun karɓi shahadar tafiyar gidan Kwankwasiya. Kuma nan take aka tafiya sosai, yanzu muna tare da su. So abin da ya sa muka shiga jam'iyyar PDP, ina mai tabbatar ma ka san an ce shimfiɗar fuska, me ake cewa ne dai?
Shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma.
Ta wuce tabarma. Mun shiga jam'iyyar PDP kusan mun fara movement wajen shekara guda zuwa shekara 2. Wanda yake mu dai da shigar sanin movement da amma shi Rimi da na movement ɗinsa gaskiya. Amma dai mu dai da shigar movement ɗin kusan shekara 2 kenan yau. So dukkanin wanda ka san duk wanda ya ce ka zo ka ji, ya fi a ce a zo a ji menene duk irin wannan karin magana da ina so ne, amma to kuma ina guduwa. To duk wanda ya ce ka zo ka ji, to ina mai tabbatar ma wannan mutum yana kyautata ma zato ne. Mun shiga jam'iyyar PDP, dukkanin na gaya ma tun a farko mu da jam'iyya. Har aka ake ce mana mu pagan ne. Mu sabon bin 'yan siyasa ne.
Pagan Democratist.
Yawwa, ba mu da gida a siyasa. Mu kawai ga mu nan ne. Ba mu da hankali, sai suke cewa ba mu da hankali. Da irin abin da muke ko suna kala ai mu ba mu da hankali. Ai ba a siyasa da jam'iyya. Kuma muke ga mutane Muka ga mutane su bari lokaci ne.
Kuma yanzu gashi kun faɗo.
Kuma ta jira duk ɓangaren dama da ne mu ya ce mu zo mu zo, ya ce zo mu zo mu ji, za mu ji. Ka zauna muna zaune muka ga to ba wani sashi daga jam'iyyar APC, bari ba ga misali da APC. Ba wani sashi da ya zo yi mana magana. Ya ce yana so a yi zauna ko kuma mun yi abu suna appreciate da abin da muke yi, ba sa yi. So akwai wani ɗan siyasa a nan Kano babba, shi ne ya gayyaci mai girma jagora Abubakar Usman, ya ce da shi yana so ya zauna da shi, ya zauna da shi a Abuja. Suka yi meeting da shi da komai da komai da waye waye mun da har dai ma alƙawari ma zai ba shi Youth Council na ƙasa, ai na Kano State. Ne zai ba shi youth leader kai na Kano a cikin an zo Congress na APC. So kuma ya ga cewa shi fa da abin da yake dan mutane ke ba dan kansa ba. Domin yana tabbatar ma shi Abubakar Usman kai tsaye yanzu yana so ya ga shugaban ƙasa, yana da hanyoyin da zai bi ga shugaban ƙasa ma kai tsaye. Presidency a APC. Kuma iyayensa yan APC ne, EXCO ne a APC. Dukkanin majibantansa wasu yan APC ne. So ya ga cewa to muna ina zaune, mai girman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kira shi da gurin PDP Kwankwasiya, ya kira shi ya zauna da shi a Abuja. Ya kira shi har gida har ɗaki, Ya kira shi, ya ce yana son ganin sa, duba da irin abubuwan da yake movement. Ka san kana movement, irin abubuwa da suke suna ta fita duniya, ina gani kuma abun ci gaba ne wa da shauran portfolio ɗinmu da muka yi aka bashi ya gani, ya ce to ai mu duk irin ku muke so. Kuma shi Kwankwaso ka duba dama shi mutum ne mai kishin matasa, mutum ne mai kishin al'umma, mutum ne kuma mai son ci gaba. Duk inda ci gaba yake, in dai za a samo ci gaba, Kwankwaso zai je ko ina, ina mai tabbatar mu. To Kwankwaso ya kira shi Yarima, ya ce to ai kai halin kamar irin 'yan Kwankwasiya ne dama, kuma gashi kai iyayen kuma duka dai abokanmu ne, kuma duka mun wannan ɗinmu ne, tare da su muke ta harkoki. Sai dai yanayi ne na siyasa dai kawai da fatin dai ba ɗaya ba ne. To amma dai kai ɗana ne ma, kuma zuciya kama ce 'yan Kwankwasiya ce, irin ta 'yan Kwankwasiya ce. Domin ka san ita Kwankwasiya, wanda yake ko rago ko mace amana ake cewa ba zai iya yin harkar ba, wanda ba zai iya juriya ba. Idan kai kanka ka san ba gaskiya ba ne ba, baka da gaskiya, kai Kwankwasiya mai kafici. Saboda tsari ne na gaskiya da gaskiya, kuma tsari na ci gaba. Idan kai zuciyarka ba san ci gaba ce ba, za ka iya tsarin Kwankwasiya ba. So ya zauna da shi, ya kawo mata abin da ya kawo, suka zauna suka yi magana. To mai girma sanata, zan yi shawara da iyaye, kuma da abin da aka yi dama a rayuwa kai shawara. Ya zauna da iyayensa, ya gaya musu cewa gashi gashi abin da Kwankwaso yi masa. Ice iyayen suka ba shawara, eh, a je a yi wannan harkar ta PDP yayi. Ai siyasa dama ba a zauna a guri ɗaya. Tafi can wannan, tafi can wannan, shine tsari siyasa. Aka ce ka je Kwankwasiya, ka je, tunda ya neme ka, kuma duk wanda ya karrama ka ya kamata ka karrama shi kai ma. So ya zo ya zauna da abokansa a mataki na abokansa. Ya zauna suka yi magana, suka yi magana, kowanne ya fahimce shi, suka yadda eh gaskiya abin da kake yayi, kuma suka appreciate da abin da Kwankwaso yayi, suka ce gaskiya sun goyi baya shiga jam'iyyar PDP. A matsayin mu kuma da muke tare da shi, da muke movement da ƙungiyar da muke shugabannin wannan ƙungiya, shi ma kai tsaye ya zo zauna da dukkanin wani ɗan tafiyan nan. Wallahi ranar da aka taron mutane sun fi 100 a falansa. To kuma wannan dama shine shugabanci. Duk abin da aka yanke hukunci kai tsaye sai ka zo ka zama da wanda suke ji, tunda dan in dai dan su ɗin kake yi, to kada kai a baka abu da amma ta yi kai ce eh ai kai ka karɓa ka tafi. Kada kai wannan tsarin, sai ka zauna da wanda ka suke yi da kai din. Zauna da mu, gashi gashi ba mu option nan guda biyu, gashi an ce nan kaza ga abin da aka yi, wannan kaza ga abin da aka yi ma. Amma kuma yana ganin me ya kamata a ce mu nan take mu kaso 99 cikin 100 kowa ya ce mai girma jagora a je a yi PDP Kwankwasiya. Abin da ya sa aka yi PDP Kwankwasiya, mutanen suna da karamci, mutanen sun karrama ka, sun kira ka, sun gaya ma cewa gashi gashi gashi, kuma sun yi appreciate da abin da kake. Can kuma mutanen ba wanda ya taɓa ma appreciate ma, ko wani munna ko wani neman ka ma ka je ka zauna a zauna da kai a domin a yi ma appreciate da abin da kake, babu. To kaga muna tunanin cewa jam'iyyar PDP ita ce adalci, ta yi masa adalci, kuma ita ce ta bamu za mu samu dama a nan mu kawo ci gaba da muke fatan sa kawo a koda yaushe. So muka yi decide, muka yanke shawarar ce ya shiga jam'iyyar PDP. Nan take ma muka ce da shi to dama mu dama muka ba shawara muka ce shiga PDP, muka ce to muka yi announcing, muka ce mun shiga PDP. Saboda haka muna PDP Kwankwasiya, kuma uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ba wani bambanci. Kowa na in dai dan PDP ne kai, a mataki na siyasa namu ne kai, a mataki na movement kuma in dai kai matashi na Kibiya, ko kai waye dan namu ne, ko dan APC ne, ko dan APGA ne kai, ko baka da jam'iyya, dan Yarima Youth Movement ne kai, kana cikin Yarima Youth Movement, ko dan waye kai, da abin da ne ƙungiya ne za mu gayyato ka zo kai. Amma an zo issue na jam'iyya na siyasa, to kuma za mu shiga ɗakin kulle kanmu.
Ka san ko kwanaki ya kira ne yake cewa ai mu ma young journalist, kusan mu ma 'yan Yarima Youth Movement din ne. Ban sani ba ko dama ita ƙungiyar Yarima Youth Movement din ba ta siyasa ba ce kawai, dama duk wani matashi mai wannan creativity wanda kuma yake son ci gaban al'umma kawai shi dan ƙungiya ne.
Ƙwarai kuwa, ai duk wani matashi da gashi a Kibiya ne dan son ci gaba ne, dan matashi na Kibiya, to ɗan yana ciki kawai, yana cikin ƙungiyar ma. Dan yari je ce kawai shi kira kansa shi ma dan Yarima Youth Movement ne.
To yanzu Abba Isa, da kuka koma jam'iyyar PDP, wai tunda batu ake na siyasa, wanne irin kujera za ku nema kenan?
To ai ita takara kasan zuwa take yi. Takara zuwa take.
Har yanzu ba a yanke me za a fito ba.
Shiga ga jam'iyya ka ce ai ni takara na zo ta majalisa ta tarayya ko House of Senate ko Reps ko gwamna ba. A'a, ba kai tsaye ke wannan ba. Kuma ita jam'iyyar PDP tana da tsari. Kuma jam'iyyar PDP tana da adalci. Da abin da ya dace da mai girma jagora Abubakar Usman Kibiya, wallahi PDP za ta yi masa. Kuma na yarda da mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso 100%. Idan Kwankwaso ya ce na son ka har zuciya ya ce zai ma abu, zai ma. Idan Kwankwaso ya ce baya son ka, wallahi baya son ka. To kuma kamar yadda muka binciki Kwankwaso, gaskiya yana yin mai girma jagora Abubakar Usman, domin ina mai tabbatar ma da abin da jam'iyyar PDP ta ce a je a yi, a je a yi, ko Kwankwaso ya ce a je a yi ga abin da yake so a yi, wallahi za a yi a jam'iyyar PDP. Kuma mu ma za mu yi appreciate, za mu yi welcome.
Duk abin da aka ce a je a jam'iyyar PDP, kuma duk irin abin da PDP ta yi yayi.
Yanzu har yanzu ba ku fitar da misali ko kuma kun tsaida abin da za ku nema misali na wani official position na muƙamin siyasa ba?
Yanzu ba takara muke ba. Ai yanzu gyara muke so mu yi. Ai sai ka kawo ci gaban, mutane ba su da matsala. Matsalolin sun ragu, sannan ka zo in ma za ka shigo takara, ka shigo takara. Amma yanzu ana yanayi, ana matsala, matasa sai a hankali, yanayi sai a hankali. Ina kuma ga wani takara za a yi? Ai ba batun takara yanzu.
To yanzu ku me matsayin ku a jam'iyyar PDP?
Yanzu ma kamar yadda kowa ɗan PDP ke kowa a PDP, mu ma 'yan PDP.
Memba kenan.
Mambobi na PDP. Mu ba wani cewa wai mu 'yan takara ne, ba ma takara mu a PDP. Amma dai idan takara ta zo ta samu, za a yi. Kuma magana ta lokaci, idan lokaci ya zo za a kira ku 'yan jaridu, a zo a zauna da ku a ɗaki, a rufe ƙofa da ku, a kira ku a ce ku je ku saki labari ga abin da ake so. To amma dai a yanzu dai abin da ake kai dai gaskiya, mai girma jagora Prince Abubakar Usman baya takara. Kuma idan lokaci ya yi, inda za a yi takarar ma za a yi, idan ma ba za a yi takara ba za a yi ba. Duk abin da matakin da na gaya maka, kamar na PDP tana da tsari. Saboda haka tsarin PDP shi muke kai. Duk tsarin da PDP ta zama da shi kuma shi za mu yi. Saboda haka ba wani abu da zai zo yi wani ruɗani ko wani hayaniya su shi za mu yi abin da ba shi kenan ba.
To, Comrade Abba Isa, gashi mun ɗauko jawabai kuma gashi lokaci yana hararan mu, wato yanayin lokaci kenan. Kuma ga abubuwa da dama wanda bamu taɓa ba. Kusan zan iya cewa saboda yanayin lokaci sai dai mu ɗage ita wannan shirar sai wata ran idan Allah ya sa mun ƙara gayyatar ka, wato ka zo ka ci gaba daga inda ka tsaya. A kusan saboda yanayin lokaci za mu iya cewa yanzu misali menene main saƙo, ko kuma in ce idan an ce ka aika saƙo ga mabambantan 'yan jam'iyyu ko kuma in ce 'yan siyasa na ƙaramar hukumar Kibiya, ban san wane irin saƙo za ka aika musu ba.
To fata na dai shine a Kibiya da 'yan siyasar Kibiya su kasance ko da yaushe masu tsoron Allah, kuma ko da yaushe su kasance masu kishin jama'a su, ba wai kishin kansu ba. Dan idan aka ce ko da yaushe kana sa buƙatar ka a gaba ba ta mutane ba, to ka samu matsala a matsayin ka na ɗan siyasa. A ko da yaushe maslaha ka yin ta ce a matsayin ka ɗan siyasa, babban maslaha ka shine maslahar jama'a. Kada ko da yaushe kafe cewa kai ra'ayinka shi za ka yi dole, ba wai ra'ayin jama'a ba. Yanzu halin da ake ciki kenan a yanzu. Abin da nake so in gaya ma yanzu, ba mutane 'yan siyasa da yawa buƙatunsu ne a gaba, ba wai buƙatun jama'a su ba. Kuma kira na ga matasan Kibiya da al'ummar Kibiya cewa idan zaɓe ya yi, a cire wannan magana ta jam'iyya, a ajiye ta gefe. Tunda Najeriya Allah ya taimake mu, secret election ake yi. Idan ma kai wani EXCO ne ko wani chairman party ne APC ko da PDP, kaga cewa a can gidan fa akwai ɗan takarar da kake ganin cewa mutum ne zai kawo ma ci gaba, ka je ka zaɓe shi in ladan hadda kai. Domin kada ka manta, idan duk wanda ka zaɓa da hannunka, Allah ya tambaye ka me yasa ka zaɓe shi. Idan baka da amsar da zaka bashi kuma, wannan tsakaninka da Allah ne, mu ba ruwanmu. To amma dai fatan shine dai duk wasu jama'a da al'umma idan za su yi, amma za su yi zaɓe, ya kamata su duba me ya kamata su yi. Kuma mu cire siyasar jagaliyanci, mu cire siyasar gaba da me ake cewa ne ta'addanci. A zo a yi siyasa mai tsafta. A koda shi abin da al'ummar kudancin Najeriya suka fi mu kenan, wallahi mutum suke ba jam'iyya ba. Ina sai ga APGA ta ci dan mai tarayya, sai ga jam'iyyu minor ba mu san su sun ci jam'iyya, sun ci majalisu, kujeru. Amma mu nan PDP, APC, duk rashin kwanan nan aka tsaye da kai jam'iyya ce kai zaɓe.
Akwai major party.
Yawwa, to amma dai ni da kira na ga matasa da al'ummar jihar Kano ga baki ɗaya shine su zauna, idan zaɓe ya zaɓo cancanta, su zaɓi wanda ya kamata, wanda suke ganin idan sun zaɓe ba su regret ba. To wannan shine saƙona ga al'umma da kuma matasan ƙaramar hukumar Kibiya.
Shira cikin minti 10, shira cikin minti 10. Kasance da Mike Express Online Radio domin sauraron shira cikin minti 10. Shira cikin minti.